Fihim rasulan. Lallai Ubangiji yayi wa musulmai baiwa da ya turo musu manzon Allah. Allah har ya baka abu ya jinjina abin da ya baka, ka san abin nan ba na wasa ba ne. Da ya ga kuna rawar kai, Allah ya ƙara kallon ku ya ce wa alamu anna fikum rasulan. Kai ku sani fa a cikin ku akwai Annabi Muhammadu. Allah ya ce a kana son su manzon Allah ya ce eh to ma kana Allah ayyu azibuhum wa anta fihim, in kana cikin su ba azaba. Dan Allah mu ce sannu Muhammadu Rasulullahi, sannan ka manzon Allah, in akwai ka ba azaba, in akwai annabi ba azaba. Kuma annabi akwai shi. Maktalata hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Annabi ya ce zuciyar wani bawa ba za ta so ni ba. Da Allah iya wannan maganar kawai ta ishe ni in ajala su bi dallar. A kalle magana annabi cewa yayi maktalata hubbi bi qalbi abdin, ba bi qalbi muminin ba, ba bi qalbi muslimin ba. An fahimce ni? Wannan hadisin kadai ya ishi nuna ka in faɗa ta yi zafi ko?
Faɗe ta kawai.
In faɗa ko ka in faɗa ta yi zafi?
Faɗe ta kawai.
Zan faɗa kuma in faɗi hujjata. Zan faɗa kuma in faɗi hujjata.
Kawai su ji zafin.
Har wanda ba musulmi ba in yana ƙaunar manzon Allah zai shiga aljanna. Haka yake. Haka yake. Ku ɗan biyo ni kaɗan. Me musulunci? An tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shine musulunci. Haka ne? Ka riƙe mu? Wannan shine musulunci. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawm ramadan wa hajjil bait man istata ilayhi sabila. Wannan su ne sharɗan musulunci. Sai annabi ya ce maktalata hubbi bi qalbi abdin, zuciyar wani bawa ba za ta cuɗanyi da soyayya ta ba. Bai ce maktalata hubbi bi qalbi muslimin ba, wani musulmi ba zai so ni ba. Bai ce wani mumini ba zai so ni ba, cewa ya abdin, wani bawa kowane iri ne inda yana son annabi. Illa harrama Allahu jasadahu ala nari, face Allah ya haramta jikinsa daga shiga wuta. Zan kawo misali. Akwai ba Yahudan da ya shiga aljanna bai taba sallah, makocin manzon Allah. Wani yaro kullum zai leko gidan annabi ya ce ya Abal Qasim, kawai ya gaida annabi ya wuce kullum. Ba musulmi ba ne ko. Sai wata ran kwana biyu annabi bai gan shi, sai ya ce sahabbai ina ko yaron nan da yake zuwa ya gaishe ni? Aka ce ya Rasulullah ai ba shi da lafiya. Annabi ya ce a ku taso mu je mu duba shi. Suka tafi su huɗu suka je duba shi. Bayan sun shiga gidan sai manzon Allah yake ce masa to kai abokina ne, gashi kuma kana gangara baka da lafiya, yanzu ba za ka yadda ni manzo ba ne wanda Ubangiji ya turo? Sai ya kalli babansa yana tsoron kar ya faɗa babansa ya ci mai. Sai ba uban ya ce a ai abokinka ne, in ka ga dama ka ce ka yadda mana. Ya ce na yadda kai manzo ne. Daga faɗar wannan kalmar sai ya cika. Sai aka ji annabi ya yi kabbara, kabbarar da manzon Allah ya a cikin gida har waje sai da aka ji ta. Annabi ya ce aljanna ta yi dace da fatan saurayi, bai taɓa alwala ba, bai taɓa wankan sallah ba, bai san ma ya ake yi ba, ya shiga aljanna dalilin ƙaunar Muhammadu Rasulullah. Ɗaya mai dutse annabi ya bashi aljanna. Dutse ya san gabas ne, ya taɓa alwala, ya ba da zakka, yana da uwa, yana da uba balle ya bi shi, ya ci haƙƙin makotaka, ya zalunci wani, ya yi waye. Amma annabi ya ce Uhudu jabalun min jabal janna, na bashi aljanna. Ina fatan kun gane. To mu koma zamanin Annabi Musa. Wani ba musulmi ba ne a zamanin Annabi Musa, ba musulmi ba ne, sai ya mutu. Sai Allah ya umarci Annabi Musa da ya je ya ɗauko gawarsa, ya yi mai sutura, Ya mai wanka, sannan ya mai sallah, a je a binne shi. Annabi Musa bai tambayi Allah ba sai ya yi wannan abubuwan. Aka gama, sai Annabi Musa ya je munajati da Allah, sai yake tambaya Allah, ya ce, ya Ubangiji, wani bawanka ba musulmi ba, sannan kowa ya san shi kullum da giya yake kwana, fasiki ne, yana abubuwa da yawa, sannan gashi ya mutu kuma ka ce ai mai wannan. Sai ce, i a cikin littafin da na baka a Taura akwai sunan masoyina Muhammadu. Shi kuma ba abin da yake burge shi a wannan littafin sai wannan sunan. Bai fa san mai sunan ba, kawai sunan ne yake burge shi. Sai ya shawo giya, sai ya manka, sai ya faɗa akan Attaura yana wa Muhammada, wa Muhammada, kawai sunan ne yake burge shi. Dalilin haka Allah ya mai aka ce kuma Musa, in gaya ma, na saka shi cikin aljanna ta, sannan ne mai guzuri, na tanadan mai hurul ini guda 100 wanda za su tarbe shi. To sai in ji wata kuma ko wata magana bayan wannan. To da haka ƙaunar manzon Allah ita ce komai. To idan ka ce ba ƙaunar annabi ce haka ba, duk musuluncinka, in kai ne sallau baban masu sallah,
A Ka'aba kake kwana.
In baka ƙaunar manzon Allah, me za ta amfana maka? Eh, in kai ne musulmi baban musulunci, ba ƙaunar annabi a zuciyarka, gaya min abin da musuluncin zai amfana maka. Inna dina inda Allahi me al-islam din wai shine sallama wa manzon Allah, shikenan. Ma huwa al-islamu? At-taslimu bi Muhammadu rasulillah. Shi yasa ya zama addinin abu guda biyu ne: ma atakum rasulu fakuzuhu, ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo da shi ku karɓa, abinda annabi ya ce ku bari ku bari, shikenan addini. Ba na ukun wannan wallahi. Allah ya bar mu da ma'aiki, Allah ya saka muku da khairan. Wannan taro, abin da yasa na ce ba zan majalisi ba, ai ba majalisi ne ba, ko majalisi ne? Ai ba majalisi ne ba. Kowa ya san ba a zaune nake majalisi ba, a tsaye nake. Eh, in majalisi zan miƙewa tsaye zan, kawai mun tattauna hira ne tsakanin da kuma soya annabi. Yau aka gaya mun maulidin, kuma ina da taro yanzu haka a Zangon Bare Bari nan yan mota, maulidin Sayyidul Anami sallallahu.